Idan ya kasance ɗan Liverpool yana cewa a irin wannan lokacin ya za su yi, ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Manchester United da ma ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle me zai gaya? Shi da ya kasance yana da ƙwarin gwiwar zai iya wani abu idan an dawo sabuwar kaka, sai ya samu sauyin da bai yi tsammani ba. Mi batu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Liverpool, kun san a waccan kakar suna cikin wanda ta ɓalɓalce musu. Menene matsalar Liverpool? Disaster ce a Liverpool, Liverpool sun shiga matsala. Ba wani abu ne disaster ba, kawai Muhammad Salah ne disaster. Idan har ya kasance Muhammad Salah yana cin ƙwallo, to kawai Liverpool tana tafiya daidai. Ku tuna da Nunes da ya shigo ƙungiyar, kamar abubuwan ba su tafi yadda aka yi tsammani ba, a wannan lokacin shi ma ya dawo kan ɗan basa. Muhammad Salah kuma ya dawo cin ƙwallo, duk da cewa an samu sauye-sauye a cikin 'yan wasan. Cinikayyar nan da suka yi sa ɗan wasa Szoboszlai da kuma Mac Allister, especially Szoboszlai, suna morar kuɗi abinsu, ba su kashe da yawa ba, amma yana musu abin ku zo mu gani. In dai har ɗan wasa Muhammad Salah yana iya cin ƙwallo a gasar cin kofin Premier, to ku tuna Liverpool babu wanda ba za su iya kalubalanta ba. Idan har ya kasance da Nunes da Diogo Jota suna abin ku zo mu gani, Luis Diaz ya tattara hankalin waje guda ya dawo ci gaba da bada gudunmawa, Liverpool za ta ba mutane mamaki. Ku fara yin duba da taman teburin gasar Premier yanzu idan za mu yi batu, sai ku ga yadda makin yake a irin wannan lokaci. Idan kuma an je international duty an dawo, Liverpool da Manchester City za a gwabza. Na tabbata wannan wasan zai zama abin ku zo mu gani, domin Jurgen Klopp yakan ba Guardiola ciwon. Kafin na yi batu akan ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Liverpool, bari na fara batuna akan ɗan wasa Muhammad Salah, wanda ya kasance shine madubin duba a ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta mutanen Anfield. A wannan kakar ƙwallaye guda 10 a cikin wasanni guda 12 na gasar cin kofin Premier, tare da assist guda huɗu a ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Liverpool, bayan takaddamar 150 ɗin da mutanen Saudiya suka turo. Lissafin pound ɗin cinikayyar ɗan wasa Muhammad Salah, Liverpool ta ce ba na saidawa ba ne. Daga lissafin masu ƙididdiga na abin ku zo mu ganin ɗan wasa Muhammad Salah, san barka wa mutanen Anfield wa ɗan wasa Muhammad Salah a wasanni 15 ɗin ƙarshe da ya doka a filin wasa na Anfield, wasannin gida nake magana ba na away ba. Taimakawa wajen cin ƙwallo ko kuma ya samar da ƙwallo. 'Yan wasa guda uku ne kacal suke da wannan tarihi, Muhammad Salah shine zai zama cikon na uku a wasanni 15 ɗin ƙarshe, ko dai ya samar musu da ƙwallo ko kuma ya yi assist. Alan Shearer a cikin wasanni 18, sannan sai Thierry Henry a wasanni 17. Muhammad Salah ya kasance na ukun su. Wannan abin ku zo mu gani ne a wannan lokaci. Mu dawo batun mu akan ƙungiyar ƙwallon kafan ta Liverpool. Jurgen Klopp duk da cewa ya fuskanci matsi a cinikayya, ya rasa Kase da kuma ya rasa Lavia, amma ya yi ƙoƙari ya je ya kawo Endo. Gravenberch shi ma daga baya shigo, suka ce gara a benci, amma dai ƙungiyar tana abin ku zo mu gani. A wannan kakar sun dawo mataki na biyu a wasanni 12 da aka buga kawo yanzu. Kungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ita ce a mataki na ɗaya da maki 28 a saman teburin gasar Premier. Liverpool ce a na biyu da maki 27, Arsenal a na uku da maki 27. Tazarar ƙwallo tsakanin na biyu da na uku. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ce a mataki na huɗu kawo yanzu da maki 26 sauyin wasa. Da ita ce a mataki na ɗaya, wasa ya canja, ta yi rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Haka ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves ta doke ta, rashin nasara sau biyu wa mutanen Postecoglou. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ce a mataki na biyar, tazarar maki 3 tsakanin su da na ɗaya. Manchester City ce a mataki na ɗaya da maki 28, maki 25 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Manchester United na mataki na shida. Kun ji yanayin teburin gasar Premier. Da wata gangaro da wata tafi da wata juyo, sai mu koma lissafin marubucin mu na sama. Mai batu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Liverpool, lissafinsa shine mu Liverpool ya zami. Yanda za ku yi, sai mu juye tambayar ta dawo kanka. Mataki na biyu a saman teburin gasar Premier idan an dawo daga international duty, ku da Manchester City, wanda suke a mataki na ɗaya da maki 28, tazaran maki ɗaya tsakanin su da suke a na ɗaya. Ya za ku yi? Sai mu dawo da tambayar kanka.